Sashen Hausa na BBC a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Biden na Amurka ya ƙara zage dantse wajen sukar tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. Mahukunta a Najeriya sun ce adadin ɗaliban da suka mutu yayin rushewar ginin wata makaranta a tsakiyar ƙasar ya kai 22, sannan fiye da 130 suka jikkata. Ɗaya daga cikin gaggan 'yan siyasar Najeriya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce babu wanda ya isa ya kore shi daga jam'iyyar NNPP da ya mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata.
Wannan mutane ba 'yan siyasa ba ne. Ni leader ne na wannan jam'iyya na ƙasa gabaki ɗaya. Kuma dole ita wannan jam'iyya ana neman kowa ya shigo ta. Wannan ba za ta sa wani ya ce a'a, wannan jam'iyya ta wane ce, ba zan shiga ba, domin ba ta wane ba ce.
Har wa yau a Najeriya, yayin da ƙungiyar gwamnonin ƙasar ta mayar da martani akan matakin kotun koli na tabbatar da 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi, ita kuwa gwamnatin ƙasar cewa ta yi saɓanin sukar masu suka, ana samun nasara a yaƙi da matsalolin tsaro.
Ana wuta sama da ƙasa. Da a Niger kullum rigima, a Kebbi kullum rigima, a Sokoto kullum rigima, Zamfara, Kaduna da Katsina. A yanzu kwana biyu baka ji ba, Sokoto ta ɗan yi sauƙi kwana biyun nan, Niger ta ɗan yi sauƙi kwana biyun nan.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Gane Mana Hanya. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaba Biden na Amurka ya ƙara zage dantse wajen sukar tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da ake sa ran zai yi wa jam'iyyar Republican takara a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe, yayin da yake yunkurin sake farfado da yaƙin neman zabensa a wani gangami a Detroit. Mr. Biden ya kira Trump a matsayin wanda ya riga rana faɗuwa. Da dama na kallon kalaman nasa a matsayin wani kifaɗi da kuma son nuna yana nan da ƙarfinsa a yayin da jam'iyyarsa ke ta kiran ya koma gefe, wato a yayin da wasu 'yan jam'iyyarsa ke ta kiran ya koma gefe ya haƙura da takara. Ya fito ƙarara ya shaidawa masu irin wannan kira cewa babu inda zai je.
I'm the nominee of the Democratic Party, the only Democrat or Republican who has
Ya ce ni ne ɗan takarar jam'iyyar Democrat kuma mutum na farko a tarihi a Democrat da Republican da ya taɓa kare da Donald Trump. Yana magana ne kwana guda bayan da wani babban kusa a jam'iyyar ta Democrat a Majalisar Wakilan ƙasar Jim Clyburn ya buƙaci masu irin wannan kira su mayar da wuƙarsu cikin kube. Firaministan Australia Anthony Albanese ya yi watsi da sukar da Rasha ta yi masa akan kamun da aka yi wasu 'yan asalin Rashar biyu da ake zargi da yi wa Moscow leƙen asiri. Ma'auratan waɗanda aka sanar da kama su jiya Juma'a ne mutane na farko da za a tuhuma da laifin leƙen asiri a ƙarƙashin dokokin yaƙi da wato katsalandan ɗin ƙasashen waje da aka samar a shekarar 2018. Ma'aikatar harkokin wajen Rashar ta zargi Canberra da yin amfani da abin da ta kira dabarun wasan kwaikwayo wajen ƙaddamar da kalaman nuna ƙyama ga Rasha, don haka a hirɗinta. Sai dai Mr. Albanese ya ce Moscow ba a bar yarda ba ce, don haka ya kamata ta daina tsoma baki cikin harkokin cikin gida na wasu ƙasashe. Mahukunta a Najeriya sun ce adadin ɗaliban da suka mutu yayin rushewar ginin wata makaranta a tsakiyar ƙasar ya kai 22, sannan fiye da 130 suka jikkata. Lamarin dai ya faru ne a wata makaranta wato mai hawa biyu da ake kira St. Academy da ke Jos a jihar Plateau jiya Juma'a, a lokacin da ɗalibai ke tsaka da karatu kana wasu daga cikinsu ke zana jarabawa.
Earlier, traumatized parents watched as the bodies of their children
Wakilin BBC ya ce tun da farko iyaye da dama da ke cikin matuƙar kaduwa sun ga yadda aka riƙa ciro gawarwakin 'ya'yansu daga cikin baraguzai, yayin da masu aikin ceto suka riƙa amfani da hannayensu wajen tono burbushin ginin kankaran domin kaiwa ga wato yaran da ya danne. Kawo yanzu dai ba a san musabbabin rushewar ginin ba. Sai dai gwamnatin jihar ta ɗora alhakin lamarin akan rashin ingancin ginin da aka yi a kusa da wata madatsar ruwa da ke gabar kogi. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a ƙasar Chile sun ce an kama wani mutum da ake nema ruwa a jalla bisa zargin kisan wani ɗan adawar Venezuela a farkon wannan shekarar. An kashe Ronald Ojeda, tsohon hafsan sojin ƙasar da ya zanga-zangar adawa da shugaba Nicolas Maduro a Santiago a watan Fabrairu.
Yanzu haka dai an kama Michael Villegas Rodriguez, ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da hannu a kisan, kuma yana tsare. Jami'ai a Chile sun ce suna ƙoƙarin miƙa shi. Da farko dai sun zargi wani gungun masu aikata laifuka da laifin kisan Ojeda, amma sun nuna cewa watakila gwamnatin Venezuela ce ta kitsa hakan, abinda ƙasar ta musanta. Katafaren dandalin sada zumunta na Meta ya ɗage takunkumin da ya sanya wa shafukan tsohon shugaban Amurka Donald Trump na Facebook da kuma Instagram a yayin da ake tunkarar zaben shugaban ƙasar na watan Nuwamba. An dakatar da shafukan ne a shekarar 2021 bayan da ya yaba wa magoya bayansa da suka kutsa kai cikin ginin majalisar dokokin ƙasar a ranar 6 ga watan Janairu. An sake dawo da su a bara bisa tsauraran matakai na sanya ido, tare da barazanar sake dakatar da su idan Trump ya keta ka'idojin da aka sanya. Yanzu dai an cire waɗannan sharaɗan. Meta ya ce yana da alhakin ba da damar bayyana ra'ayoyin siyasa, kuma ya kamata Amurkawa su ji ta bakin waɗanda ke son zama shugabanninsu. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Biden ya kaddamar da wani yunkuri na farfado da yakin neman zabensa ta hanyar gudanar da wani gangami a Detroit da ke jihar Michigan. Magoya bayansa sun yi ta sowa suna cewa kada ka janye a lokacin da ya hau duro zai fara jawabi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mr. Biden ya sanar da magoya bayansa cewar shi kaɗai ne ɗan siyasar da ya kayar da Donald Trump a zaɓe, kuma ya yi alkawarin cewar zai sake yin hakan a watan Nuwamba. Yayin da hannu guda ake ci gaba da samun karuwar 'yan jam'iyyar Democrat da ke ta kiraye-kiraye ga shugaban ƙasar ta Amurka da ya janye daga takarar sake neman koma kan kujerarsa saboda rashin taɓuka abin a zo a gani a muhawarar da suka yi da Donald Trump a watan da ya gabata. Sun dai buƙaci shugaban Amurka mai shekaru 80 da ya haƙura ya baiwa mai jini a jika dama. Sai dai duk da haka Joe Biden ya nanata cewar shi ya cancanci tsayawa takarar.
I'm the nominee of this party because 14 million Democrats like you voted for me in the primaries.
Ni ne wanda 'yan jam'iyyar mu ta Democrat kusan miliyan 14 suka kaɗa mana ƙuri'a a zaben fidda wanda zai yi wa jam'iyyar mu takarar shugaban ƙasa. Ku ne kuka yarda na zama ɗan takara, ba wani ba, ba 'yan jarida ba ko masu bayar da gudunmawa ba, illa sai dai ku masu zaɓe. Ku kuka yanke wannan hukunci. Don haka babu gudu babu ja da baya.
And I'm not going anywhere.
A hannu guda kuma, yayin da zaben Amurka ke ƙara karatowa, kafar sada zumunta ta Meta wato Facebook ta ɗage dakatar da shafukan Donald Trump na Facebook da kuma Instagram. An dai rufe shafukan tsohon shugaban Amurka ne a shekara ta 2021 bayan da ya yaba wa magoya bayansa da suka kutsa kai cikin majalisar Amurka a ranar 6 ga watan Janairun shekarar.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji haɗa mana kenan. To daga Amurka yanzu bari mu je Najeriya, can ma kan batun siyasar ne. Inda jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa har yanzu su ne halastattun 'ya'yan jam'iyyar waɗanda suka ƙarfafa ta da kyakkyawar manufar ceto Najeriya daga halin da ta shiga. A hirarsa da Zubairu Ahmad ya bayyana cewa babu wanda ke da ikon korarsa daga jam'iyyar da ya raya. Kuma sauyin da aka yi wa tambarin jam'iyyar daga wanda aka sani mai kayan marmari ba shi da wata manufa da ke nuna akwai rabuwar kai a cikinta kamar yadda wasu ke cewa.
Sababbin kaloli da aka canza da shi kansa logo da tuta da kuma sabon tsarin mulki na jam'iyya sabo da muka yi wanda ya dace da wannan zamani. Wannan jam'iyya za ta yi amfani da waɗannan. Akwai tsari na shi logo wanda wannan alama tamu alama ce wacce take da ja a sama, fari a tsakiya, ja a ƙasa. A tsakiya akwai littafi, a cikin littafin an rubuta "Education for All". Wannan da Turanci kenan, da Hausa kuma ana maganar harkar ilimi na addini da na zamani. Wannan shine alamar wannan jam'iyya tamu.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta aminta da wannan tambari na jam'iyya ta ku ta NNPP. To amma akwai wasu jigajigai na jam'iyyar da ke ganin cewa kamar ba su aminta da wannan tambarin ba, har ma suna zargin kana daga cikin wanda suka fito da wannan shawarwari na canza wannan tambarin. Shin ba ganin kamar hakan zai iya ƙara raba kan ita kanta jam'iyyar ta NNPP?
Ai wannan haɗa kan jam'iyya zai yi. Wannan mutane mu a gurinmu matsala ce ta basu iya ba ko basu gane ba. Haka dimokuraɗiyya tana da daɗi, tana da wuya. Duka tsari na jam'iyya ko na gwamnati, duk yayin da aka ce jam'iyya ko wata hukuma ta yi ƙarfi, to kuma ƙarfin al'ummar da suke cikin wannan tsari zai ragu. Haka kuma idan hukumomi suka rasa ƙarfi ko kuma a nan tsarin jam'iyya ƙanƙanuwa ce kamar yadda take a da kafin mu shigo, sai wani ya ce ma tasa ce. Amma wannan jam'iyya ta yi ƙarfi da gwamna da sanatoci da House of Reps da House of Assembly da kwamishinoni da Rabi'u Kwankwaso da Buba Galadima da gasu nan, aka ga abubuwa sun canza.
Da farko an san wannan jam'iyya da alamar kayan marmari, kusan haka duk 'yan Najeriya suka santa. Sai gashi yanzu an samu sauyi na tambari da kuma wasu ɓangarorin kundinta. Kamar menene ya ja hankalin ku kuka fito da wannan sabon tsari?
To, babban abin da ya taso shine zaɓen shekara ta 2023. A wannan zaɓe INEC bata iya fito mana da kalolinmu na kayan marmarin nan ba. Saboda haka da yawa mutane har da ni a ciki da na je ina neman ita wannan alama ta NNPP ban iya gani akan lokaci ba. Kuma musamman akan kayan marmari wanda suke da kaloli da yawa. Wannan shine na farko da ya sa mu muka fara sawa.
Tun a shekarar 2023 a jam'iyyar NNPP matakin ƙasa sun bayyana kamar dakatar da ku a cikin wannan jam'iyyar, sai gashi kuma baya bayan nan an samu mai kama da haka. Kamar wani ƙarin bayani za ka yi game da wannan shi kansa?
Ai ba wani bayani da ya wuce wannan mutane ba su sani ba ko kuma in ce ba su iya ba, ba 'yan siyasa ba ne.
Ana yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso kallon wanda ke riƙe da sitiyarin wannan jam'iyya ta NNPP a jihar Kano, kuma wasu suna ganin jam'iyyar ta kowa ce. A shin kana ganin kamar wannan rikicin cikin gida da ake samu ba zai iya kawo cikas ga zaɓe mai zuwa ba?
Ni ba shugaba leader ba ne a Kano. Ni leader ne na wannan jam'iyya na ƙasa gabaki ɗaya. Kuma yau ni ne, gobe wani ne. Kuma dole ita wannan jam'iyya ana neman kowa da kowa ya shigo ta. Saboda haka wannan ba za ta sa wani da wani ya ce a'a, wannan jam'iyya ta wane ce ba zan shiga ba, domin ba ta wane ba ce.
Tsohon gwamnan Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. To, wani batu da ke jan hankali a Najeriya a halin da ake ciki shine na 'yancin kan ƙananan hukumomi. Inda yanzu haka ana ci gaba da tofa albarkacin baki game da hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke, wanda ya tabbatar wa ƙananan hukumomin 'yancin cin gashin kansu ta fuskar kuɗaɗe da sauransu. Ra'ayi na baya-bayan nan ya fito ne daga ƙungiyar gwamnonin ƙasar, wadda ta yi marhabin da wannan hukunci, kuma ta yi murna cewa zai ɗauke wani nauyin ƙananan hukumomi da gwamnatocin jihohi ke ɗauka. To sai dai ƙungiyar ta yi fatan cewa ƙananan hukumomin Najeriya za su dage wajen tafiyar da ayyukansu da sauke nauye-nauyen da ke kansu kamar yadda ya kamata. Ga dai ƙarin bayani daga bakin shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Kwara, Abdulrazak Abdulrahman.
Our Attorney Generals have applied for the enrollment order, which we'll study carefully. But by and large, governors are happy with the devolution of power.
Kwamishinoninmu na shari'a sun buƙaci a ba su cikakken bayanin hukuncin da kotun kolin ta yanke kan wannan batu na cin gashin kai na ƙananan hukumomi domin a yi nazarinsa a tsanake. Amma dai baki ɗaya gwamnoni suna farin ciki da karkasa iko a tsakanin ɓangarorin gwamnati game da ba ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai.
It relieves the burden on governors. People really don't know how much states expend in bailing out local governments.
Wannan mataki zai ɗauke wa gwamnoni wani nauyi. Jama'a ba su san adadin kuɗaɗen da gwamnatocin jihohi kan kashe ba wajen ceto ƙananan hukumomi daga mawuyacin hali, kuma matsalar kenan.
What the local governments have to do is to manage themselves, especially with the upcoming minimum wage, to manage their affairs and make sure salaries are paid.
Abin da ya kamata ƙananan hukumomi su yi shine su lura da yadda za su gudanar da harkokinsu, musamman ma game da batun ƙarin albashi mafi ƙanƙanta da ke tafe. Su tabbatar ana biyan albashi, kuma ya kasance sarakunan gargajiya suna samun haƙƙinsu na kashi 5%. Waɗannan dai su ne gaggan matsalolin da ke gaban ƙananan hukumomin.
Fasarar kalaman Abdulrazak Abdulrahman kenan, shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Kwara.
To a jihar ta Kwara yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka abin yake a Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko kun ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya ƙara zage dantse wajen sukar tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. To Majalisar Wakilan Najeriya ta ce za ta binciki hukumar aikin hajji ta ƙasar da kuma na wasu wato hukumomin wasu jihohi domin neman ƙarin haske akan aikin hajjin da aka kammala.
Abin takaici shine sai gashi a wannan shekarar abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rana tsaka gwamnati ta saki tsarin a hannun hukumar alhazai ta ƙasa. Hukumar alhazai ta ƙasa ta fito da tsare-tsaren da da ba a saba da su ba. Da yawa daga cikin talakawa musulmi a Najeriya da suka biya kuɗin aikin haji a takure, tun daga kan abin da ya shafi harkar lafiyarsu da kan abin da ya shafi harkar sufuri da zirga-zirga, wuraren ayyuka da aka saba yi na ibada. Ina so in tabbatar maka hatta shema-shema ma, wuraren da ya kamata mutane su kwana a cikin nutsuwa, wurare da yawa da kuma jihohi da yawa ba su samu wannan cikakkiyar kulawar ba. Ni shaida ne domin na yi aikin hajin bana.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. Yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Gwamnatin Najeriya ta ce tana maraba da tuban duk ɗan fashin dajin da ya ajiye makami ya rungumi zaman lafiya, kamar yadda take karɓar 'yan Boko Haram ɗin da suka miƙa kansu. Ta ce amma dakarun sojinta za su ci gaba da lugudan wuta ta sama da ta ƙasa akan 'yan bindigar da suka zaɓi ci gaba da ayyukan tarzoma. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce matakan da suke ɗauka suna tasiri wajen katse hanzarin 'yan tada ƙayar bayan da suka addabi ƙasar. Tun da farko a wannan tattaunawa cikin filinmu na Gane Mana Hanya, editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya fara da tambayar ministan tsaron ko mai zai ce akan matsalar taɓarɓarewar tsaron da Najeriya ke fama da ita.
Da sauƙi in ka bi inda aka taho baya, in ka ɗauki North East ana samun sauƙi sosai domin an takura su mutanen nan, kuma ba za ka ji wani abu ba yawanci yanzu sai a Borno, tunda kaga da Yobe da Adamawa da sauransu da sauƙi. So ina ganin ana samun sauƙi. Kwanan nan sun yi suicide bomb, sun kashe mutane. To wannan kuma ya faru ne saboda irin takura da aka yi musu. Kasan suna so su nuna wani abu da zai firgita mutane. To amma shi ma mun ɗauki mataki, da yardar Ubangiji za mu yi maganin su tunda kaga.
Amma kai da kanka kayi maganar an yi ƙunar bakin wake, wanda kuma shine karan farko a cikin shekaru da dama. Baka ganin cewar allura ne ke neman ya toro garma, ko kuma a ce wankin hula ya riga ya kai ku dare?
Mu da muke cikin wannan lamari mun san ba haka ba ne, domin iyakar wutar da ake musu ne. Yanzu kusan tsawon watannin nan ana wuta sama da ƙasa, wanda da yana daɗewa ba a yi haka ba. Yanzu haka muna operation da ake kira Desert Sanity 3 da kuma Lake Sanity 2, wanda Lake Sanity 2 ɗin na haɗin gwiwa ne da Chadi da Kamaru. Kuma kuna da rahoton irin ci gaban da ake samu, tunda ko satin da ya wuce kaga an fatattaki 'yan Boko Haram ɗin nan da yawa a area Lake Chad. Kuma na jin ko Asabar ko Ladi an fatattaki 'yan Boko Haram a Sambisa, wanda yana cikin labaran da kuka gani. Kuma maganar da ake yi, takura su ɗin nan da aka yi shi ta sa dole su tunanin me za su su dan firgitar ko su tsoratar da mutane, shine suka yi wannan abin. Kuma da yardar Ubangiji muna bi, tunda kaga an kama mota da bama-bamai a ciki, wanda da suke so su je su sauko da turken wutar lantarki ko kuma su shiga mutane su sa. Kullum ana ta ƙoƙari, kuma da yardar Ubangiji za a ci gaba da ƙoƙarin nan, kuma ba zai faru ba insha Allah.
Honorable Minister, kai da kanka ka ce ana samun nasara a ɓangaren haɗin gwiwa da jami'an tsaro haka da sauransu. Kamar baka ganin wannan batu na makwabta kamar su Nijar da yanzu ba a tare watakila zai iya jawo koma baya?
To, kamar su Nijar su ma suna ta nasu faman, kuma kamar yadda ka gani mai girma shugaban ƙasa ya haɗa da shugaban ƙasar Senegal da na Togo su ci gaba da magana da 'yan uwanmu a ga yadda za a daidaita. Kuma mun san matsalolin da suke faruwa a tsakanin bodojin da kuma yadda aikin ya kamata a yi tare, kuma da yardar Ubangiji za a yi tare. Amma a yanzu dai mun yi daga, mun san da wannan matsala, kuma muna kula da abin da zai shigo da abin da zai fita.
To kamar a arewa maso yamma, watakila a iya cewa nasarar da kuke tunanin kun samu a arewa maso gabas, a arewa maso yamma kamar abubuwan ba sa tafiya yadda mutane ke so, kullum kuka ake yi ana ta raba mutane da muhallansu.
To, wane kuka ka ji da a Niger kullum rigima, a Kebbi kullum rigima, a Sokoto kullum rigima, Zamfara, Kaduna da Katsina kullum rigima. Yanzu kwana biyu baka ji ba cewa ana wani abu a Kebbi. Sokoto ta ɗan yi sauƙi kwana biyun nan, Niger ta ɗan yi sauƙi kwana biyun nan. Inda kake jin rigima yanzu Zamfara ne ko Katsina ma da kansa gwamnan ya ce an samu ci gaba. Kuma shi kansa gwamnan Zamfara ya ce an samu ci gaba gwargwadon iko. Ana samun sauƙi, to amma ka san duk inda aka samu wani abu babba aka ɗan yi, mutane ba su duba sauƙin da aka samu, kuma ba su bibiyar lissafe-lissafe da kuma koke-koke da kuma yawan abin da ake yi a da. Yaushe rabon da ka ji wani abu a Kebbi? Kuma ita kanta Sokoton yanzu kusan sati 2 na an sami sauƙi.
Amma shi wanda yake zaune a Zamfara ko Katsina so yake bacci da idonsa a rufe, ba zai duba cewar ko maƙwabtansa su sun samu sauƙi ba idan shi bai samu sauƙi ba.
To ai ana ka kuma ita kanta Zamfara ba ko ina ba ne ake da wannan matsalolin. Yawan wurare sun samu sauƙi, kuma sauran da suka rage muna aiki a ka, da yardar Ubangiji za a yi. Kuma kuna hira da mutane a can, kuna ji in za a faɗi magana ta gaskiya, wurare da yawa sun samu sauƙi a Zamfara kanta, a Katsina ma wurare da yawa sun samu sauƙi. Kamar yadda na ce ma, ko a lokal gamman ɗaya yau a je nan, gobe a je can, jibi a je can, mutane za su ga cewa kamar ba a yin komai. Amma sojoji na ƙoƙari na ƙasa da na sama, kuma sanin kanka ne tsakanin shekarar nan da ta wuce manya-manya 'yan fashin da ake cewa ga su sun isa, an kashe abu guda 20. Su Damina, su Ali Kawaji suna nan da yawa, su Dangote wanda aka kashe, kuna da labarin su kuma kun san an kashe su, kuma ana bi ana yi, kuma da yardar Ubangiji za mu ga ƙarshen wannan lamari.
To kamar jami'an tsaron da suke fagen daga, a lokuta da dama akan ji amansu akan cewar ba a ɗaukan ɗawainiyarsu yadda ya dace, ba makamai isassu, babu batun ɗawainiyarsu ta abinci da sauransu. Kamar wani hali ake ciki akan wannan?
To ba dai yanzu ba ka ji wannan, watakila tsohuwar magana ce ta tun kafin mu zo. Ni sanin kaina tun da muka zo ba abin da muka nema gwargwadon iko a wajen shugaban kasa na yadda za a yi maganin yaƙin nan, gwargwadon iko bai bayar ba, bai ba sojojin nan ba. Kuma ka san makamai da kayan yaƙi suna ɗaukar lokaci kafin a siyo su su zo. Yanzu haka muna da kayayyakin yaƙi sama da ƙasa da yawa akan hanya suna zuwa, kuma za a ci gaba da wannan abin, kuma da yardar Ubangiji za a ga ƙarshen sa.
Kamar ku yanzu idan za ku duba inda ake da kuma inda aka baro, matsayinka na ministan tsaron Najeriya, kamar me za ka ce kai?
To ai an daɗe ana samun ci gaba inda aka fito. Waccan gwamnati ta yi nata ƙoƙari, mu ma ko mun zo mun ɗora inda ta ajiye. Duka kowa yana nasa ƙoƙarin, kuma ana samun ci gaba a kan inda muka bari.
Kamar a shekarun baya akan ji rashin jituwa tsakanin hukumomi na gwamnati ko tsakanin 'yan sanda da sojoji wajen tabbatar da tsaron, sai ka ga babu abin da Turawa ke cewa synergy da kuma collaboration. Kamar ya ake ciki?
To yanzu duka a theaters ɗin wuraren da ake yaƙi akwai abin da muke kira jointness, akwai aiki tare da duk wayannan jami'an tsaron, kuma suna aiki tare. Kuma za ka ga cewa da mu ministocin tsaro da National Security Advisor da su minista na interior da na police muna zama lokaci-lokaci, muna bayani, muna duba matsalolin nan, kuma kanmu a haɗe, kuma kowa niyyarsa a sami sauƙin wannan abin, domin lokaci ya kai da za a ƙare wayannan fitintunu.
Wata magana da yawanci za ka ga baki bai zuwa ɗaya shine batun yadda za a yi da 'yan bindiga ɗin nan, sulhu ko ƙarfin soja. Kamar gwamnatin tarayya ƙarƙashin ma'aikatar tsaro, a matsayinka na minista, kamar ku me kuka fi mai da hankali a kai?
A baki ɗaya ne, baki yana daidai ɗaya da kowa. Yanzu abin da muke yi a North East wajen 'yan Boko Haram, ka sani cewa duk wanda ya zo ya ajiye makamai ya ce ya tuba, ana karɓarsa. Haka nan ma duk wanda ya zo ya ce ya tuba ya bari, za mu karɓe shi, za mu tabbatar cewa ya tuban, mun karɓi makamansa ya daina. Wannan kuma duka gwamnonin da mutanen da suke magana sun yadda duk wanda ya ajiye makamansa ya tuba shikenan. Amma yaƙi ba za mu bari ba, za mu yi tabi sai mun kai ƙarshen wannan lamari, sai dai in mutum ya tuba ya bari kuma.
Irin 'yan Boko Haram da suka tuba ɗin nan, da wannan shirin na gwamnatin tarayyar Najeriya na sake tsugunar da su, na ƙara mai da su cikin al'umma, na reintegration ɗin nan da sauransu, kamar ina aka kwana yanzu a wannan tsarin?
Eh, har yanzu ana yi, saboda su can watakila wani abu ne na addini aka cusa musu a kai, sai an samu an warware musu wannan fahimta wacce take ba ta daidai ba ce. In Allah ya sa aka warware musu wannan fahimta, sai kuma a integrating da su cikin mutane, kuma kaga ana yi lokaci-lokaci kuma ana samun sauƙin al'amarin.
Kuna ga wannan hanya ce da za ta iya kawo ko taimakawa wajen cin ko samun galaba akan 'yan Boko Haram din?
To ga yanzu dai kaga kusan duk sati zaka ji da yawansu da su da 'ya'yansu sun bari sun dawo sun tuba. Da yawansu suna ta dawowa, suna ta tuba, suna ta bari, kuma su ma 'yan Najeriya ne suka ce sun tuba. To dole a duba yadda za a yi a ga cewa tuban na gaskiya ne, kuma ya za a yi a warware wancan abin da aka cusa musu a kansu wani iri.
Yankin arewa maso tsakiyar Najeriya akwai matsalar manoma da makiyaya da sauransu waɗanda abubuwan sun lafa yanzu. Kamar me kuke yi a taƙaice na ganin cewar zaman lafiyan ya ci gaba da ɗorewa, ba wai a ce bayan wani lokaci kaɗan a koma ruwa ba?
To kamar yadda ka sani, gwamnonin nan su ma dukkan da ake samun matsalar tsaron na a tsaye suke, kuma suna iya nasu ƙoƙari su fiddawa su makiyaya nasu haƙƙi, su fiddawa manoma nasu haƙƙi domin a sami zaman lafiya. Tabbatar an fitowa da kowa haƙƙi shi zai sa cewa a sami zaman lafiya. Kai makiyayi kana da wurin yin naka kiwo, kai manomi kana da gonarka ta noma, wani bai shiga haƙƙin wani ba. Kuma gwamnonin a yanzu gaskiya suna ƙoƙarin ganin wannan zaman lafiya ya tabbata.
Yankin Niger Delta akwai tsari na tsaro ɗin nan da kuka bayar da aka ba kamfanoni masu zaman kansu, sai yawan man da ake haƙowa suka ci gaba da ƙaruwa. Kamar wannan tsari ne yanzu da za a ci gaba da bi, ko kuwa akwai wani tunani da kuke yi?
To ka san komai canja yake. A yanzu dai suna nan suna wannan aiki, kuma kamar yadda ka sani sojojinmu na ruwa an sai musu kayan aiki da yawa, kuma ko kwanan nan mun kaddamar da wasu ƙwararrun sojoji da za su rinka irin wannan aiki tare da sojojin ruwa. So ana ta ƙoƙarin yadda za a ƙara ƙarfin abin akan inda aka baro. Shi yasa ka ga cewa ana samun sauƙi, man da ake tonowa ɗin kamar yadda ka faɗa kai ma yana ƙaruwa gwargwadon iko, kuma za a ci gaba da wannan aiki har in an kai lokacin da ya kamata ana da total control, wato ana da a riƙe abin gaba gaba ɗaya cewa babu sauran matsala.
Masu sukar wannan tsarin na cewar kamar irin maƙudan kuɗin da ake kashewa wajen tabbatar da tsaro na kare waɗannan bututun man kamar abu ne da ya kamata a ƙara dubawa.
To kamar yadda ka ce dai, kai da kanka yanzu ka faɗa, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
To kamar yadda ka sani, ana cikin wannan aiki kuma ana duba tsarurruka da za a bi wanda za su sauƙaƙa su kawo sauƙin kashe kuɗin da ake na bayarwa a kula da wannan pipe pipe ɗin, ba abin da zai dawwama ba ne. To amma idan aka ce da sojojin na ruwa da na sama da na ƙasa suna nasu aikin kuma ya kan kama, kaga za su ɗauke nauyin wannan aikin da yardar Ubangiji.
Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar. Masu aro, ƙarshen shirin kenan. Imam Sale ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.